Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kiran rabo kashi na 21. Naila gaba ɗaya kalaman Abi tarwatsa mata zuciya suke yi, don gaba ɗaya abin da ake lissafawa samarinta suna da shi. Ita kuma hange take yi Umar ba shi da ko ɗaya. Gashi Abi ya jefa ta a tsaka mai wuya. Ta yaya ake tunanin za ta iya ɗaukar mutum ɗaya a cikinsu da sunan tana so? To wa take so ɗin a cikinsu? Ita ko kamanninsa ma ba ta tunanin za ta iya hange a idanunta, balle ta yi batunsu. Kowa ya suka kira ta ba ta jimawa take sallama da su ta kwanta. So ɗaya take wa mutum ɗaya tak a duniya, kuma shine Umar Tiger. Ta kuma tabbatar san bashi da wani amfani tunda ba aurensa za ta yi ba. Abi ya katse ta ce, "Kina ji ko?" Naila ta girgiza kai ta ce, "Insha Allah Abi, ka taya ni da addu'ar neman zaɓin Allah." Abi ya murmusa ya ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi a rayuwarku baki ɗaya." Aka amsa da amin, ta tashi ta shiga ciki. Abbas ta gani yana yi mata waya, ta taɓe baki don ba za ta ɗauka ba. Ita a cikin samarin nata ma za ta iya auren kowa amma ban da Abbas. Sam tsarin Abbas bai yi mata ba. Ita maza masu gym ɗin nan ba burge ta suke yi ba. Umar ne kawai mai irin wannan jikin da ta ji ya burge ta. Amma shi kan Abbas ko kaɗan ba ta son halittar jikinsa. A cikin samarin nata ma gwara Umar za ta iya ɗaukar sa ba don ya cancanta a wajenta ba, sai don saboda sunan masoyinta da yake da shi. Kuma yana da sanyi, ba shi da yanayi saɓanin nata Umar ɗin. Da wannan tunanin tunanin ta shirya ta kwanta, tana tunanin halin da masoyinta yake ciki a Abuja. Bayan kwana 2, Abuja. Yadda Narma take kuka, sai ka ɗauka mutuwa aka yi mata. Ta rame sosai, ta yi wani iri da ita, kamar ba ita ce Narma 'yar gayu mai aji da kwalisa ba. Soyayya ta saka ta birkicewa, ta koma kamar wata mai taɓin hankali saboda surutan da take yi ita kaɗai. Wannan dalilin ya saka iyayen da suka sake gaskata asirin Umar ɗin ya yi mata. Mom, ni ba na son barin Najeriya, in na je England me zan yi a can? Ni ku bani na zauna a nan, babu inda zan je. Ta faɗa tana kuka tana riƙe da mom da take riƙe da ita ita ma. Mom a tausashi ta ce, "Za ki je can ne ki samu hutu Narma. Ba zama za ki a can gaba ɗaya ba. Za ki huta ne na ɗan lokaci sannan ki dawo, kin gane?" A'a mom, ni a bana na zauna a nan, ba na son na tafi na bar Faruk a gidan da Dad ya kai shi. Ban yi masa adalci ba in na tafi tunda ni ce na gayyato shi. Dan Allah ku bani dama na fitar da shi sai na tafi. Dad ya ce, "Narma, ki abin da aka ce kawai." Narma ta ce, "Dad ba shi da laifi ba. Ni ce na ce ina son sa har ya amince da ni. Kuma ni na gayyace shi nan ya amsa gayyata ta ya zo. Sai da ya maimaita min babu matsala, na ce masa babu, saboda na yarda da alƙawarin da ka yi min. Ban ɗauka za ka yi disappointing ɗina ba, Dad. Na ɗauka kana son duk abin da nake so. Na ɗauka za ka bani abin da nake so ko meye shi. Amma ka kasa, ka kasa bani farin ciki, Dad. Ka kasa cika min burina." Ta faɗa tana kuka sosai. Da cikin tsawa ya ce, "Narma, ya isa. Kan na sake jin kin ce na yi disappointing ɗinki." Narma ta ce, "Idan falon sama zai yi magana zai bada shaida kai kace kowaye kana maraba da shi. Kai kace kana maraba da shi a matsayin sirikinka. Da ya zo don ya gaishe ka ga abin da ka yi masa. Ina son sa. Ku bani na zauna a nan, in ba haka ba ko na je can ba zan ji daɗin zaman ba." Dad a fusace ya ce, "Sai kin tafi, sai kin je England ɗin, ki da abin da zaki. Last warning zan yi miki yanzu. Kan na sake jin kin furta na karya miki alƙawari. Kan na sake jin kin ce kina son sa. Kin gane?" Kallon Dad ɗin take yi, dan bata saba jin tsawa daga wajen iyayenta ba. Hakan ya bata mamaki ta ce, "Dad, you shouted at me?" Mom ta katse sanata ta ce, "Dear, stop it please. Ka daina sake tsorata ta dan Allah. Ka bari mu ji da yanayin da take ciki mana." Shiru bai ce komai ba, ta kalli mom ta ce, "Mom, za ki saka a fito da shi? Dad ya saka ana ta wahalar da shi. Za ki bari na aure shi?" "Babu magana aure a tsakaninki da shi. In akwai a zuciyarki ya kamata ki goge, dan ba abu ne da zai yiwu ba." Dad ya faɗa yana nuna ta da yatsa, dan ta fara fusata shi. Za ta yi magana ya katse ta ce, "Kar ki ce min komai, za ku yi missing flight ɗinku. Wuce ku tafi." Ya faɗa yana hawa sama. Narma tana kuka, mom ta riƙe ta har bakin mota. Ta shiga ita ma, sai da ta kai su airport tana jaddadawa Najwa kula da ita. Sai da ta ga tashin jirgin sannan ta dawo. Kai tsaye ɗakin da ta shiga, ta same shi ta ce, "Ya zama dole a saka Tiger ya karya asirin da yawa Narma. Sannan ya zama dole a samu abin da zai ɗauke mata hankali a London." Dad ya kalle ta ya ce, "Na san abin da zan yi akan maganar Tiger. Maganar Narma a London kuma, ina tunanin nan da kwanaki 2 zan tura mata Ashraf." Mom da mamaki ta ce, "Ka tura mata Ashraf for what?" Dad ya ce, "Aura masa ita zan yi." Mom ta ware idanu ta ce, "Aure fa? Auren Narma ne zai kasance a haka?"
Dad ya ce, "Kina da wata hanya ne bayan wannan?" Ashraf shine saurayinta, shi ta so kafin asirin Tiger ya kama ta. In aka ɗaura auren sa ya bi ta London, zai ɗauke mata kewa Umar har ta manta da shi. Ki daina tunanin a yanda auren zai zo, ki duba yanayin da yake take ciki. Ba lallai sai duniya ta san an yi auren ba. In aka ɗaura auren daga baya in ta dawo daidai sai a biki mai girma. Amma a yanzu ba maganar biki ake yi ba, magana ake yi ta ceto Narma. Mum dai ajiya zuciya ta ce, "Dear, dan Allah ka tabbatar da Tiger baya numfashi a duniya, ka tabbatar da ƙasa ta rufe idanunsa. Duk ta silasa wannan abubuwan suke faruwa. Dan Allah batar da shi, a daina jin labarinsa. Hakan shine kawai zai saka na huce daga raɗaɗin abin da ya wa Narma." Sanata ya taso ya rungume ta ya ce, "Kar ki damu dear. Na san abin da zan yi a kansa. Labari da tarihin Umar zai shafe a duniya gaba ɗaya, kake damu. Saboda shi Narma ta tafi London ba dan tana so ba, saboda shi ana ƙoƙarin yi mata irin wannan auren. Ji nake yi kamar na kamo shi na harbi." Bayan da yake shafawa cikin rarrashi, amma shi kansa abin ya tsaya masa a zuciya. Zai kuma san abin da zai yi. Kano. Didi tun tana jiran tsammani daga Hajji har ta gaji, ba labarin ceto mata kaninta, gashi an yi kwanaki 10 da kama Umar. Duk ta damu ta koma wani iri, ‘'yan uwa kaf an fahimci Umar baya nan. Duk da haka babu wanda yake yi wa Didi wani abu, an san duk inda ya je tabbas zai dawo. A ranar Bashir ya ce mata zai je Abuja ya duba prison ko an kai Umar ɗin can. Sai dai ya je ɗin ya faɗi sunan Umar a matsayin wanda ya zo yi wa ziyara. Kaf sunayen mutanen da suke ciki babu mai suna irin na Umar. Gaba ɗaya damu shi ma aka yi dawo Kano a ranar, duk ya galabaita. A gidan Hajja ya same ta da daddare, ko abinci ta kasa ci, tana jiran dawowarsa. Tana jin sallamarsa ta miƙe tana kallonsa, har ya shigo yana kallon ta shi ma. Hajji ta ce, "Bashir, kaga Umar ɗin?" Bashir ya girgiza kai ya ce, "Ban gan shi ba, ko mai irin sunansa an tabbatar da babu a cikin prison ɗin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan sun kashe min Umar. Hajji, sun kashe min shi, ta faɗa cikin kuka sosai. Hajji ta riƙe ta cikin tausayi ta ce, "Haba Aisha, bai kamata ki wannan tunanin ba. Insha Allah Umar yana nan da ransa kuma zai dawo gare ki insha Allah." Didi tana kuka ta ce, "Hajiya, in ba su kashe shi ba yana ina? Me saka ba a same shi a can ba?" Ta faɗa tana sake fashewa da kuka cikin rashin mafita. Sai kuma ta kalli Bashir a firgice ta ce, "Za ka iya raka ni Abujan gobe? Ina son na je gaban sanata da kaina, na ba shi haƙuri akan abin da Umar ya yi masa. Za ka raka ni mu je tare?" Hajji ta kalle ta tana jinjina girman ƙaunar da take yi wa Umar, ta ce, "Wa kika sani a Abujan da zaki je? Sannan ki ma in yi miki wani abin fa?" Didi ta ce, "Hajja, gwara na je Hajja, ba zan iya zama babu Umar ba. Ban san halin da yake ciki ba. Ko zai yanka ni, gwara na je na ba sa haƙuri." To sai ta bawa Hajja ta dinga rarrashin ta, amma ta kafe akan ita fa sai ta je Abuja. Hajja ganin ta kafe ya saka ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu gobe. Zan saka a kai ki da motata, sannan ku tafi da Bashir din." Didi ta ce, "Na gode Hajja." Hajja ta ce, "Ya isa, ki daina wannan kukan, shine ba na so." Hajja ta kalli Salma ta ce, "Ko za ki raka ta Abuja gobe?" Salma ganin Didi ba ita take kallo ba, sai ta ware ido ta ce, "Zan je wajen Daddy gobe." Hajji ta kalle ta kawai dan daman ta san ba za ta je ba. Dama dai Nela ce. Ita ko Salma kunkuni take yi tana cewa, "Ha kawai na je ni ma ai ram da ni? Wallahi ba zan je ba. Ita dai ta je tunda dan uwanta ne. Haka kawai babu dangin iya babu na baba. Ga rashin mutuncin da yake wa mutane, na je na ba da haƙuri a karɓo shi ƙarshe mun wulakanci, ba zan je ba wallahi." Ranar da Kirti ta iya yin bacci, Asuba fara suka buga sammako suka ɗauki hanya Abuja, da fatan dacewa da kuma nasara akan abin da zai kai su Abuja. Kaduna. Nila ta damu sosai akan Umar, tana ƙoƙarin dannewa ne kawai, saboda mama ta ce ta dinga daurewa saboda Abi. Amma Allah kaɗai ya san meye a zuciyarta da kuma abin da take ji akan Umar da rashin ganinsa da ba'i ba. Ta fara neman hanyar da za ta bi wajen ganin ta dawo da Umar. Ta rasa inda za ta je ta samu damar da za ta iya wa sanata magana ya saka mata masoyinta. Tana nan tana shiri akan tunkarar ugansu na wajen aiki da maganar sanata, ko Allah zai saka a dace. Video call Naila da Salma suke yi suna hira. Hirar da ya rabe rarrashin Naila take yi akan abin da yake zuciyarta. Naila ta ce, "Salma, ya batun ne kuwa? Umar din ya dawo?" Salma ta yi ƙaramin tsaki ta ce, "Ki wai kullum sai kin tambaye ni batun wani Umar? Ina ruwanki da dawowarsa ne?" Naila ta daure ta ce, "Ina damuwa ne saboda Didi kawai malama." Salma ta yi tsaki ta ce, "Har yau dai babu labari. Daddy bai san kowa da yake da alaka mai kyau da sanata ba." Allah sarki, kin san me? Naila da take shirin tafiya aiki ta ce, "Sai kin faɗa." Didi ta ɗauki hanyar zuwa Abuja don ta bawa sanata haƙuri. Wallahi ni ita ce ma take bani tausayi ba shi ba. Ban ɗauka haka take tsananin ƙaunar Umar ba sai yanzu. Gaba ɗaya ta firgice, in kika ganta sai ta baki tausayi. Tana son ƙanin nan nata, gashi Allah ya haɗa ta da ƙaddara. Dan ɗan uwa irinsa ai ƙaddara ce. A sanye Naila ta ce, "Ita da wa ta tafi?" Ita da yaransa Bashir, sai Hajjata ta saka Sayyidi ya kai su. Allah sarki, Allah ya sa ta yi nasarar zuwa. Allah ya sa su dawo tare. Amin. Ke ni bana son ma ya fito wallahi. Haka kawai yake bani haushi. Nila sai ta jiranta ya ɓaci sosai da kalaman Salma akan Umar. Ta harare ta tare da yin tsaki ta ce, "Sai ki ta ji ai, ban da lokacin ki." Ta faɗa tana datse kiran, tana jin zuciyarta na bugawa sosai. Tabbas ya kamata ta yi wani abin akan Umar. A haka ta gama shiri ta fito zuwa falo, ta tara Abi ma bai fita ba. Ganin sa a falo sai suka gaisa. Yake cewa, "Ya zaki da bikin yayarki Shahida ta Kano?" Nila ta ce, "Zan je." "Aikin fa?" Nila ta kalli Abi jin abin da ya ce, sai ta ce, "Abi, ai na lokaci ɗaya ne, zan ɗauki excuse." Abi ya ce, "Har yaushe kika fara aikin da zaki fara ɗaukar excuse?" Fara ɗaukar excuse ya yi wuri gaskiya mamana. "To Abi, haka za yi bikin yayi Shahida babu ni?" Ta faɗa tana hawaye, dama a wuya take. Kukan take sanyi. Abi ganin tana kuka yi tsaki ya ce, "To me abin kuka? Kwana biyu kin zama shiga biya da an yi magana sai kuka." Ta share ido, don a zahiri ne kawai take kukan son zuwa bikin Shahida Kano. Amma baɗini Umar ne a zuciyarta. Abi ya ce, "Akwai abin da zai kai ni Kano, ni zan riga su maman ku yin gaba. Babu kima ta ce ranar Laraba za ta tafi. In sun tafi ranar Laraba din, ai Jawad yana nan. Sai ku zauna tare, in ya so ranar Friday sai ki tafi kema." Nila ji ta kamar an saka ta aljanna saboda farin ciki. Ta kasa ɓoyewa ta ce, "To Abi, Allah ya kai mu, nagode sosai. To, mu za a tafi aiki." Hanyar fita ta tana murna. Ya ce, "Kin yi breakfast?" Nila ta ce, "Na yi ta ƙauye, sai na je can." "Ok, Allah ya kiyaye." Ta amsa da amin ta fita tana murna. Ko babu komai za ta je Kano. Ko da dai Umar ɗin baya nan. Amma za ta je ko gidansu ne ta kalla ta ji daɗi. Kuma ta yi alƙawari za ta yi duk yadda za ta yi wajen ganin Umar ya dawo. Siri da sun isa Abuja 12 na rana. Bashir yana wa direban Hajji kwatancen estate ɗin da suka shiga wancan lokacin. Suna zuwa gate ɗin na estate ɗin suka gan shi a kulle, ga manyan jami'an tsaro a wajen. Da alama ba a shiga. Didi ta kalli Bashir ta ce, "Ba a shiga ne?" Bashir ya ce, "Gaskiya mu ma saboda damusa ne a lokacin muka shiga. Amma yanzu ban san ta ya za mu shiga ba." DK ya ce, "Mu je mu magana da su mana." Didi ta ce, "A kar ku je su yi muku wani abin fa." DK ya ce, "Kar ki damu babban yaya, Bash, mu je." Suka faɗa suna fita zuwa wajensu. Sun jima suna magana kafin su dawo su kalli Didi. Bashir ya ce, "Sun ce ba a shiga, dole sai da izini." Didi dai ajiyar zuciya ta ce, "Kawai dai mun yi wahalar banza za su ce." Kallon gidan da aka nuna mata na sanata take yi, tun shine na biyu a layin. Jinjina girma da kyawunsa take yi a zuciyarta. Didi ta ce, "Bashir, ku shigo mu san abin da za mu yi. Gashi mu ba wani muka sani a garin nan, ballantana mu je mu huta." Direban Hajji ya ce, "Akwai gidan da Hajji ta ce na kai ku ku huta a can. Ku zo mu je, in ya so an jima sai mu sake dawowa nan ɗin." Shiga mota suka yi, ya bar unguwar da su zuwa gidan da Hajji ta ce su je. Gida ne babba mai apartment guda biyar, ya faka motar ya fito suka shiga ciki. Yana cewa gidan Hajja ne da take bayarwa haya. Ɗaya daga cikin gidajen da mahaifiyar Naila ta rasu ta bari Hajja ta gada. Shi ne take karɓar kuɗin haya. Wannan ɓangaren da babu kowa a ciki ta ce na kawo ku huta. In ya so gobe sai mu koma Kano. Didi murmushi take yi a bayyane ta ce, "Allah ya saka wa Hajja da alkhairi, ya biya ta da aljanna. In ba ita ba waye zai yi min haka?" Suka amsa da amin suna shiga ciki. Ƙofar farko ya nuna wa Bashir da TK. "Ga ɗaki nan, sai mu zauna a ciki, ita sai ta shiga ciki." Da to suka amsa suka shiga ciki, ita ma ta shiga. Falon har da kujeru, sai ya ɗanyi ƙura. Bata damu ba, ta zauna sai ga wuta haske ya gauraye ko ina. Sai Dini ya shigo da sallama, ya shigo ya kunna mata AC. Sannan ya kalle ta ya ce, "Yanzu a kawo abinci." Ita dai Didi murmushi take yi kawai cikin jin daɗi. Ƙauna Hajja da iyalanta take yi a zuciyarta, girma da darajarta na sake mamaye mata zuciya. A nan suka ci abinci suka ɗan huta, ita dai tana kwance ne kawai, amma burinta kawai daga sanata ta nemi alfarma ko zai amince. Sai dare sannan suka koma wajen, suka tara an canja masu tsaron wajen, ba na ɗazu ba ne. Suka sake yi masa magana amma ba su ba da dama ba. Didi ta ja ta tsaya a wajen, ta ce babu inda za ta je sai ta ga sanata. Sun hana su tsayuwa a wajen gate ɗin, sai can baya suka koma kamar almajirai. Motar sanata ce take fitowa daga gidan ba tare da jiniya ko jami'an tsaro ba. Ya hangi su Didi a tsaye tunda a baya yake a zaune, amma bai san su waye ba. Suka wuce su dan ya ɗauka almajirai ne. Bashir ya kalle ta ya ce, "Shi ne ya wuce a cikin motar nan." Didi ta ce, "To mu jira dawowarsa to." Haka suka yi ta zaman jiran su sama da awa 3. Sannan motar ta dawo ta sake wuce su. Ta tsaya a wajen masu gadin wajen. Sanata ya sauke gilas daga baya da yake zaune ya ce, "Su waye waɗancan a tsaye? Me saka kuke barin mutane a tsaye a bakin gate ɗin nan?" Ɗaya daga ciki ya ce, "Sorry sir, sir, kai suke nema tun da rana suka zo. Na gansa a lokacin da na zo wajen Gibson." "Ni suke nema kuma? Ina sadaka ne a gidana? Haka dai suka ce kai suke nema." Sanata ya juya ya kalli bayansa, ya hango Didi a tsaye tana kallon motar.
Kallon sa ya ce, "Kira ɗaya daga cikinsu." Cikin daga murya ya fito TK. Da hanzari TK ya ƙaraso, Sanata ya kalle shi ya ce, "Su waye ku?" TK ya ce, "Mu ƴan uwan Damisa ne, mun zo muna son ganin ka, tare da yayarsa muke." Sanata ya ce, "Waye haka?" Da mamaki TK yake kallon sa, amma sai ce, "Tiger na Kano." Wani irin kallo Sanata ya yi masa na baku da hankali ya ce, "Gani na ɗin me kuka zo yi?" Zai yi magana ya kalli masu tsaron wajen ya ce, "A tabbatar da sun bar wajen nan yanzu nan. In na leƙo na ga ɗaya daga cikin saranku ne zai ɓaci." Yana gama faɗa ya ɗaga gilas ɗin motar, aka ja motar zuwa ciki. Nan da nan aka fara yi musu tsawa su bar wajen, babu shiri suka bar wajen zuwa inda suka ajiye motarsu. Jingina daidai da motar ta rufe ido, kawai bata ce komai ba. Kallon gidan ta sake yi ta ajiye zuciya cikin damuwa mai yawa. Ga gidan tana kallo amma babu yanda za ta yi. Ba ta da damar shiga balle ta yi magana da Sanata ko zai taimaka mata. Sanata da ɓacin rai ya fita daga motar ya shiga ciki. A sama ya samu Mom a zaune ya kalle ta ce, "Kin san suwaye a wajen estate ɗin nan?" Mom ta ce, "Suwaye?" "Wai ƴan uwan Tiger ne suka zo suna son gani na." Mom ta ce, "Ƴan uwansa? Kenan dama da sanin sa ya zo nan ɗin neman aure?" Dad ya ce, "Bara ne waya gaba ɗaya a kama su." Mom ta ce, "A'a diya, kar ka saka a kama su." "Me yasa?" Ya tambaya yana kallanta. Mom ta ce, "Ka shigo da su mu yi musu warning, sannan mu saka su je su karya asirin da Tiger ya wa ƴanmu." Dad ya kalle ta da mamaki ya ce, "Hakan yayi?" "Hakan yayi mana. Ka shigo da su mu amfani da su wajen karya asirin da ya mata. Babbar dama muka samu da za mu tura su gida su je su karya asirin, ko don hankalin Narma ya dawo jikinta." Waya da ya ɗauka ya kira masu gadin ya yi masa magana. Yana kashewa. Siri dai suna tsaye aka ƙara su inda suke. Su sun ɗauka ma laifi suka yi, Bashir ya ce, "Ya dai? Nan ma korar tamu za a yi ne? Na ga nan kan titi ne ko?" Kallon sai ya ce, "Ku ku zauna a nan, ke mu je, Sanata yana kiranki." Bashir ya kalli Didi ta zabura za ta bi su, ya ce, "Didi, bai kamata ki je ke kaɗai ba." Didi ta ce, "Kar ka damu, bara na je na dawo." Tare suka tafi zuwa gidan, aka raka su har bakin falon gidan sannan ya dawo wanda ya raka ta. Da sallama Didi ta shiga, amma bata ga kowa ba. Falon shiru sai sanyi da kamshi da yake tashi a cikinsa. Didi bata tsaya kare masa kallo ba dan ba abin da ta yi ba kenan. Tana tsaye a falon aka turo aka shiga da ita ciki. A wani falon ta same su a zaune su biyu suna kallon mai shigowa. A sanye Didi take shiga. Ganin su kawai ya sanyaya mata jiki, ba kamar kallon wulakancin da suke binta da shi. Duk sai ta sare gwiwa ta yi sanyi sosai. Akan kafet ta zauna a sanye ta ce, "Ina yini?" Mom ta ce, "Ba gaisuwa ki muka kira mu ji ba. Ke ce yayin tasa?" Didi ta daga kai alamin eh, Dad ya ce, "Ina iyayenku?" Didi ta ce, "Sun jima da rasuwa. Na san HIV ce ta kashe babanku, sannan babanku ya mutu ta sanadin shan taba har huhunsa ya lalace." Didi ta sunkuyar da kai idonta yana cikowa da hawaye. Dad ya tsaki ya ce, "Dan uwanki yayi wa ‘yata asiri mai ƙarfi, kin san da hakan?" Didi ta girgiza kai ta ce, "Ban sani ba." Dad ya ce, "To na faɗa miki yanzu, ya yi mata asirin da ta kusa fita daga hankalinta. Dalilin da ya saka ni ce ki shigo kenan. Ki je duk inda kika san ya binne asirin nan, to ki tono shi a karya shi. In ba haka ba za ki sake ganin sa ba har abada." Hawaye ya sako daga idanun Didi, dai sauri ta share a sanye ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri ku bar shi ya dawo gida. Na yi alƙawarin ba zai sake kallon ko da hoton ƴar ku ba balle har wata magana ta shiga tsakaninsu. Umar yana jin magana ta sosai, in na ce yayi zai yi, haka in na ce ya bari zai bari. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri ka sassauta wa Umar. Maraya ne, ba shi da uwa ba shi da uba, ni ma shi kaɗai ne da ni. Dan Allah ka taimaka min." Mum ta ce, "Ya san shi maraya ne wa ‘yan asiri ta shiga wani hali mara daɗi? Ya san da ba shi da kowa ya kawo kansa gidan nan cikin gadara da nuna iko? A wajen mu bai wuce sauro ba. Yanda za mu kashe sauro mu kwana lafiya, haka za mu kashe shi ba tare da kowa ya sani ba. Matuƙar kina son sake ganin sa a duniya, dole ki san yadda zaki ki karya asirin nan. In ba haka ba wallahi sai mun batar da shi a duniya. Sai ya bar rayuwa a duniya, ke da shi sai dai a lahira wallahi." Didi murya na rawa ta ce, "Wallahi bai yi mata komai ba, wallahi tallahi bai yi mata asiri ba. Ita ce ta fara cewa tana son sa, ita ce ta zo har gida ta." Cikin tsawa mai ƙarfi Daddy ya ce, "Ki mana shiru, jahila mara hankali. Mu za ki kalla ki cewa ba asiri yayi mata ba? To me yayi mata? Ko kina so ki ce soyayyarsa ce za ta iya shiga zuciyar ƴarmu? Waye shi da ƴarmu za ta so shi? Na ce waye shi?" Didi ta sunkuyar da kai tana hawayen bakin ciki da damuwa. Mum ta ce, "Wai har tana ƙoƙarin faɗa mana ita ta je har gida ta ce tana son sa. To in ba asiri yayi mata ba, ta yaya haka za ta faru? Da ya ka san abin da za ka yi ka saka matan nan ta falon nan kafin raina ya ɓaci na saka yi mata dukan tsiya." Ya kalli Didi ya ce, "Kina ji na? Ki tabbatar da kin saka ya karya asirin da ya mata. In ba haka ba ke ma ba zan baki ba wallahi. Sai na saka miki bakin ciki a zuciyarki." Didi murya na rawa matuƙa ta ce, To a ina zan gan shi balle ya karya asirin? Mom ta kalli Dad ta ce, "In dai na kusa a haɗa ta da shi su yi magana. Ya tabbatar ya karya asirin, in ba haka ba wallahi ba zai fita ba." Dad ya kalle ta ya ce, "Ina zuwa." Ya faɗa yana ɗaukar waya yana dannawa kafin ya kara a kunne ya magana. Babu wanda ya sake mata magana har wani ya shigo falon da girmamawa. Dad ya kalle shi ya ce, "Ga ta nan, ku je tare." Mom ta miƙe tsaye ta ce, "Ni ma zan je." Dad ya ce, "Me zaki je ki?" "Ina so ne magana da shi ne." "Akan me?" "Ni dai ina son ne magana da shi." Dad ya miƙe tsaye shi ma ya ce, "Mu je tare gaba ɗaya." Mun shiga ciki kawai ta ɗauko mayafi suka shiga bayan wata mota. Ita kuma Didi suka ce ta shiga motar escort ɗin Dad. Didi a mota ta yi wa Bashir text ta faɗa masa. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin su ƙaraso wani babban waje aka yi fakin da motar suka fito suka shiga. A wani babban waje suka zauna. Didi dai tana tsaye bata iya zama ba, buri take yi daga Umar. Kallon inda aka buɗe ƙofa ta yi. Daga Umar ɗinta ya shigo cikin yanayi mara daɗin gani. Kayan jikinsa gaba ɗaya sun canza kala, fatarsa ta cika da gashi. Haka kansa ya tare da gashi. Da gani yadda yake tafiya ka san ya wahala ko yana kan wahala. Idanunsa sai limshewa suke saboda wahalar da take ɗawainiya da gangan jikinsa. Kai kana ganin sa ka san bayan wahala ma akwai yunwa a tare da shi. Ya canza gaba ɗaya kamar ba shi ba. Kayan jikinsa sun yayyage, musamman rigar jikinsa. Ana iya hango fatar jikinsa da ta koma wata kala. Ga shatin ciwo, da alama dai duka ake masa da bulalai ba ma bulala ba. Kuka Didi ta fashe da shi ta karasa inda yake ta ce, "Umar." Jin murya Didi sai ya ɗago idanuwansa da suka yi masa nauyi ya kalle ta. A iya lambarsa ta ga ya furta sunanta. Hakan ya saka ta rungume shi tana kuka sosai. Daguwa ta tana kallon sa gani yanda yake kamar ba shi ne yake cikin wannan yanayin ba. Fuskar sa dan washewa ta saboda ganin rabin ransa. Muryar sa dan da shi kaɗan ya ce, "Didi, me kika zo yi a nan? Kina lafiya? Babu abin da ya same ki?" Ya faɗa yana kallon fuskarta. "Umar, haka ka koma?" Murmushin ƙarfin hali ya mata ya limshe ido ya buɗe ya ce, "Ina lafiya, kar ki damu. Waye ya kawo ki nan? Ina fatan ba ke kaɗai ba ce ko babu abin da yake damun ki?" Mum ta miƙe tana hararar Umar bayan ta sauke face mask ɗin da ta saka a hancinta, ta ce, "Ba zan iya zama mai yawa tare da shi ba. Gaba ɗaya da shi da wajen abin kyama ne." Ta faɗa tana yatsa ne fuska tana kawar da kai. Ta kalli Dad ta ce, "Dear, ka yi abin da ya kawo mu kawai." Kallon Umar sanata ya ce, "Ga yarka nan ta zo ba da haƙuri don a fitar da kai. Ka faɗa mata inda ka binne asirin da kai wa Narma, ta je ta tune shi a karya. Daga nan sai ne tunanin in zan iya yafe maka." Kallon sa yake yi don saboda shi ya dake kamar yana lafiya, duk da abin da yake ji a jikinsa. Murmushin rainin hankali ya ce, "Yarka ai bata kai matsayin da zan yi mata asiri ba." Mom ta kalle shi ta ce, "Ai ba jayayya aka zo yi da kai ba. Ga yayarka nan, in ba karya asirin nan ba wallahi akan ta komai zai kare. Na lura ita ce weak point ɗinka. To wallahi da azabtar da kai ɗin da ake yi ita sai mun ninka mata." Didi ya kalla da ya ji ta riƙe hannunsa alamun kar ya ce komai. Ya ga ta marere ce tana hawaye, sai ya ce, "Didi, baki ji abin da suke faɗa ba ne? Ni wannan asiri ne wa ‘yarsu. Hatta kai matsayin da zan yi mata asiri ne? Wallahi bata kai ba. Irin ta dubu ba su isa ne musu asiri don su so ni ba. Sai dai in ‘yarsu ce ta yi min asiri, amma ba dai ni ne mata ba." Kulle ido dai ta buɗe, jin ya riga dai ya faɗa abin da bata so ya faɗa ɗin ba. Ta kalli sanata ta ce, "Ku yi haƙuri dan Allah, in farko na faɗa daman babu abin da ya mata. Amma tun da kun dage akan hakan, zan koma duk inda zan yi zan yi wajen ganin an karya asirin." Didi, ban san ki da ƙarya ba. Don kare ni karki faɗi abin da ba zai faru ba. Babu asirin da ne musu balle a karya shi. Ba yarsa ba, ko su ɗin ne kansu ba su isa in yi musu asiri ba. Zuciyar Umar ta wuce wannan mataki. Babu wata halitta da zan yi wa asiri a duniya. Yarsa ɗin banza da wofi, wace ce ita da hannu Umar zan yi mata asiri? Mum ta fusata sosai ta kalli Dad ta ce, "Ka gare ni da ka jawo mana ko? Anya escort ɗin nan suna yin aikin su kuwa? Tunda har yake tsaye akan kafafunsa wallahi bai sha wahala ba." Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya rubuce da like da kuma da kashi biyar ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.